Kai da kanka kake neman ta, sai ka je gurin da ka mutu. In Allah ya kaddara ka mutu a Kano gobe, to sai ka tanadi tafiya Kano gobe, ko ba shi sai ka je ka. In Allah ya sa ka mutu Abuja, wallahi ko ba shi da ka yi na mota sai ka tafi can. To wannan bai ishe mu darasi ba? Wallahi mai hankali ba dai ce wai dole dole sai yayi mulki ba ko ba a son sa. Wallahi mai hankali ba zai haka ba. Domin kace dole dole fa, kana ce fa a zo da jini ne. Kana so a zo da jini ne. Wallahi kana so a zo da jini ne. Mulki na fa Allah ke bayarwa. Allah na masa dole? Mu abin da muke buƙata a yi adalci. Wanda yake kai in ya ci, wallahi a bashi. Wanda yake nema in shi ya ci, a bashi. An zauna lafiya. So what? An gama. Amma a ce wai ta hanyar magu-magu da magudi, wallahi INEC, ku ji tsoron Allah. Ma'aikatan INEC, wancan karo na yi muku nasiha. Wallahi aka ba ku kuɗi kuka murɗe, to hadisin manzo Allah zai hau kanku. Manzo Allah ya ce duk wanda Allah ya jibintar da wani al'amari a hannunsa, akwai wanda ya cancanta da wannan al'amarin da yake hannunsa, bai ba shi ba, sai ba da wani, to wannan ya ci amanan Allah, ya ci amanan manzo Allah, ya ci amanan mutane. Allah ya tsine masa, mala'iku sun tsine masa, mutane ma sun tsine masa. Kaga kenan ga wanda ya ci, ka murɗa ka bema wani, kaman ka ƙwace mulki ne wajen wannan ka bema wannan, kuma ka zama tsinanne, ka zama la'ananne, mala'iku sun tsine maka, Allah ya tsine maka, mutane ma an ce su tsine maka albarka, kuma ka ci amanan Allah, ka ci amanan mutane, ka ci amanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku yi hatara, kuma ma'aikatan INEC, ku yi hatara, ka yi hatara, wallahi ka yi hatara. Domin in ka karɓi kuɗi ka murɗe, laifi biyu ka yi. Na farko ga karɓan cin hanci, Allah ya tsine ma wanda ya karɓi cin hanci, la'anallahu rashi wal murtashi, Allah ya tsine wanda ya karɓa. Kuma zan nan ka zo kai murɗiya, kaga laifi biyu, laifin karɓan cin hanci ga laifin murɗiya. Ya za ka gama lafiya? Sai sa yawancin su ba su gama lafiya. Ni na sani da yawan su, na san da musiba ta auka musu bayan sun karɓi miliyoyin. Allah, musiba ta auka musu. Allah, da yawa ne na sani wallahi. Wani ya accident wuta da akwai da accident da kuɗin da ya karɓa da komai ƙone, motar ta ƙone, shi ya ƙone bayan an yi wani zaɓe. Kun sani ai. Na'am.
Malam, ya kamata 'yan siyasa nan su gane cewa mulki Allah ne yake ba da shi. Ko kamar mu, malam, a Kano, a Wudil Local Government, akwai wanda ya fito takarar majalisar tarayya.
Kaman ku a Kano, Wudil Local Government, Akwai da ya fito takarar majalisar tarayya.
Ya gama kashe kuɗin sa, ya yawon
Ya gama kashe kuɗin sa, ya yawon kamfe.
Sai da zaɓe ya rage saura kwana 6.
Sai da zaɓe ya rage kwana 6 sai ya mutu. Ba shi ne aka ce an bai wa ɗansa ɗin nan ba? Ko ba shi ba ne? To ka gani. Ya gama kashe kuɗin, ya yi yawon kamfe, saura kwana 6 kawai Allah ya ɗauki ransa. Shi ne wai aka yi alfarma aka ce an bai ma ɗansa wani yaro. Amma yanzu shi ya je ce yana amsa tambaya. Dole ne amsa. Dole ne amsa. Tsohon gwamnan Bauchi, waye dai ba? Ai da kun san abin da ya faru da shi ko? A Gombe. An fito za a tafi kamfe ne ko? Za a tafi. Sai ya ce bari ya shiga ya shirya ya fito. Yana shiga bai fito ba, ya mutu. Sai gawarsa aka tarar. Wannan duk bai isa darasi ba. Bai shiga darasi ba. Ga Abacha, duk sarakunan ƙasar na hannun Inyamurai, shi ne shugaban, an masa mubaya'a. Kai, hatta manya-manyan sojoji, kasa akwai bajin Abacha a nan? Aka hana kowa fita sai shi. Ya gama shiri ga baki ɗaya completely, shine shugaba, kowa ya san da ana ta zuwa ana ta masa mubaya, single candidate. Duk manyan ma'aikatan gwamnati akwai bajin Abacha a nan ɗinsu. Aka wayi gari da shi lafiya da daddare. Har yau, har yau yana can. Daɗi daɗi, wahala wahala, yana can. Kai hatara, wallahi kai hatara, wallahi kai hatara. Sarkin Arewa. Da yanzu yana nan, da wani duk hayaniyan da ake yi, da da shi ake. In gama komai an je Abuja, an yi mitin, ana dawowa, Allah ya ce ba za ka iso Bauchi ba. Kuma shi kenan an tafi. Daga shi sai aikinsa, kaman wasa.
Wallahi kai hatara. Wallahi kai hatara. Wallahi tallahi kai hatara. Mulki Allah ne ke bayarwa. Ka nema wurinsa. Ya baka cikin lafiya, alhamdulillah. Tir da mulkin da aka same ta hanyar kashe mutane. Tir. Tir. Mulkin da aka same ta hanyar zub da jini. Tir da shi. Wallahi tir da shi. 'Yan siyasa gaba ɗayan ku muna muku nasiha. Wallahi kar ku yadda ku yi wasa da ran 'ya'yan mutane a lokacin da 'ya'yanku suna waje suna karatu. 'Ya'yanku suna waje suna karatu ko suna hawa manyan motoci suna yawo, ku zo ku yi amfani da 'ya'yan talakawa ku zuga su ku ba su makami su je su kashe junansu. Wallahi wannan cin amanan Allah ne da manzonsa, cin amanan talakawa ne. Wallahi ku ji tsoron Allah. Wallahi ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah. Ran mumini ba wasa yake ba. Ran mumini ba wasa yake. Wanda ya kashe mumini ɗaya kamar ya kashe rayukan mumini. Wanda ya raya ran mumini kamar ya raya dukkan ran mumini ne. Wallahi ku yi hatara. Wallahi, wallahi da muke gaya muku. Tir da mulkin da aka same ta hanyar zub da jini. Tir da irin wannan mulki. To, cikin muna ko da yake so a zub da jininsa? To, dan me za ka so a zub da jinin wani? Akwai da yake so a kashe shi? To, dan me za ka kashe wani? Akwai da zai so a kashe ɗansa? To, dan me za ka so a kashe ɗan wani? Dan ɗan abin da ka bashi bai taka kara ya karya. Ko ma, kai ko ma nawa ka bashi? Ina amfanin baɗi ba rai? Ina amfanin baɗi ba rai? Wallahi labarin da suke zuwa mana ba su da kyau. Cewa wasu kawai ko a mutu ko a yi rai sai sun yi. Suna ce ko da tsiya-tsiya. Da wa da aka yi tsiyan? Tsiya-tsiya. Da Allah. To shi ne mai bayarwa. Sai dai inda shi da aka yi tsiya-tsiyan to shi kenan. Ba mai ba da mulki. Tabarakal lazi biyadihi mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Tsarki ya tabbata ma Allah wanda mulki ke hannunsa. To shi ne mai bayarwa. Yana ba da mulki ga wanda ya ga dama, yana ƙwace mulki ga wanda ya ga. Me abin tsiyan a ciki? Kuma kai ɗin nan wani ba aka kawar ka zo. Ko ba wani aka kawar ba? Shi wanda aka kawar ɗin bai son mulkin ne? Bai da magoya baya? Yana da shi. Yana da shi. Amma da Allah ya ƙwace, ya haƙura. Bai ce dole ba. Amma kai ka ce dole? Dole? Haba. Ai baka yi adalci wa kanka ba. Baka yi adalci wa al'umma ba. Baka yi adalci ma al'umma ba. Wani ne fa yake kan kujerar ne, yana son ta, yana son ta. Dole ya batta. Ya tafi. Kai, a ganin ku a ƙasar nan su waye waɗanda suka hau mulkin siyasa ta hanyar zub da jini? Ku gaya musu da waye da waye, ku dubi ƙarshen su. Ya Allah ku tuna wanda dai aka san ya sa an yi tashin hankali, an kashe mutane kafin ya zo kan mulkin, waye shi? A ƙasar nan waye shi? Wanda kuma ya gama lafiya yayi haka ɗin waye shi? Ku gaya mu mutum ɗaya tab. Akwai wanda ake zargi, amma wallahi shi ma shiga damuwa. Ba za a ambaci sunansa ba. Allah ya shiga damuwa. Allah kuma sai ya fi fura damuwa. Don Allah ran mumini ba wasa ba ne. Allah da kansa ce, "Walaqad karramna bani Adam." Allah ce, "Na mutunta ɗan adam." A duk halittan Allah ka san ba kamar mutum? Kai ka san aljanu? Aljanu suna tsoron mutum? Kai aljanu ma sukan shiga cikin lalacaccen mutum ne? Kai hatta zaki, ka san ba karon farko yake kawo mutum hari ba. Amma kowace irin dabba zai kai mata hari, amma in ya zo jikin mutum sai ya turza tukuna ya koma baya saboda darajar mutum. Kuma in ka doge ka tsaya, wala bai iso kanka, wala bai zai tsorita zaki, za ga ya juya ya tafi. Amma in ka gudu kaman kare ne zai bi ka. To wala daraja ne da gizo-gizo na ɗan adam, duk halittan Allah. Wallahi ba kamar mutum.
Wanda ya bai kare lafiya ba, Ironsi.
Eh?
Ironsi.
Ironsi.
Ironsi da ya hau mulki ba Sardauna.
Ya Sardauna.
Bayan kashe shi da aka yi hau mulki, amma shi ma kashe shi aka yi.
That's right. Aguiyi Ironsi.
Eh, Aguiyi Ironsi.
Shi kan ma, ai ba shi ya kisan kai tsaye ba. Ai wanda ya kisan kai tsaye, Nzeogwu ne Chukwuma. Ya je harbe Sardauna. To, shi kansa Chukwuma ɗin da ya harbe Sardauna, an harbe shi.
Abin Ironsi da ya goyi bayan su, shi ma harbe shi aka yi. Ko ba gaba ne? Dimka da ya harbe Murtala, harbe shi aka yi. Ko gani ba ne? Ka dubi tarihin duk waɗanda suka kashe mutane, wallahi da suka kashe dan mulki, wallahi su ma kashe su ake. Ba wanda yake kaiwa. Ba wanda yake kaiwa ko ɗaya. In dai ka kashe wani dan neman mulki, wallahi kai ma sai an kashe ka. In dai ta hanyar mulki ne, babu ko ɗaya, ko arne ne, wallahi Allah bai bari su. In dai dan neman mulki ka kashe wani, wallahi kai ma sai ka tafi. Kai, kun san wanda suka kashe Malam Jafar? Duk sun mutu. Billahi allazi, wanda suka sa hannu suka kashe Malam Jafar sun mutu. Wanda suka kashe Albani duk sun mutu. Ba wurin faɗa ba ne, sai dai dan gaya muku, duk mun san su. Allah su ma sun mutu. Kuma mutuwan wulakanci ma suka yi. Yawa. Wani shi da kansa ya samu kansa bom ya tashi da shi. To sai kaka. Ai wannan duniya an kace bari ka kau da wani wai dan ka zauna lafiya, ba za ka zauna lafiya ba. Ka kau da wani, ba kai ka kawo shi ba, ka kau da shi kuma kace da ka zauna lafiya, wallahi ƙarya kake yi. Wallahi ba taɓa yi ba. Kai ka ga cewa ba za ka zauna lafiya ba, ba za ka samu mulki ba sai ka kau da wani. To eh, za ka iya kau da shi, amma kai ma za ka tafi. Wannan sunnan Allah ce a ban ƙasa. Allah sunnan ba Allah ƙasa ce. Yawa. In dai ka kau da wani dan neman mulki, kai ma za ka tafi. Yawa. Wa ake zarga da kashe Abiola? Wa ake zarga da kashe Abiola? Tambayan ku muke, wa ake zarga da kashe Abiola? Eh? Shin Abacha, Abiola ba poison ɗinsa aka yi ba? Abacha me aka yi masa? Poison ne. Ya kamata ku gane abin da muke gaya muku. Poison ɗinsa shi ma aka yi. Kama tadinu tudanu. An yi poisoning ɗin Abiola a abun sha. Shi ma ana zargin shi ma mene, abinci aka yi poison ɗinsa. Daga waje ma. Kaga Allah adali ne. Wallahi ku ji tsoron Allah, kar ka yadda ka ce za ka raba wani da rayuwansa don neman abun duniya ko don mulki. Wallahi zai tafi, kai ma za ka tafi. Kuma in ya tafi ka tafi ba Allah dai ba, kai wutan jahannama za ka zarce. Don shi ka raba shi da rayuwarsa ba gaira ba dalili kawai. Yasa manzo Allah ya ce ran tashin kiyama farkon abin da za a yi alƙalanci a kai shine jinin da aka zubar. Ran tashin kiyama duk wanda ka kashe shi, Allah dai nuna masa kai, dai zo ya riƙe ka. Ya ce, "Ya Allah, salhu lima qatalani." Dai riƙe shi ya ce, "Allah, tambaye shi dan me kashe ni, ya raba ni da rayuwana, ya raba ni da ƴaƴana, ya raba ni da matana, ya raba ni da dukiyana, ya raba ni da gidana, ya raba ni da abokaina. Dan me mun haka?" Sai an gama na jini tukuna kamar a zo magana a kuɗi, maganan gona, maganan gida, maganan mata, maganan zagi, sai an gama duk wanda suka yi kisan kai tukuna, na wuta sun tafi wuta. Sannan sa dawo sauran abubuwa. Kuma mai hukuncin adali shine Allah. La zulmal yawma, haka Allah dai faɗa. La zulmal yawma, Allah ce ba zalunci. Kowa sai an masa sakamakon abin da yi. Malam na kana daga hannu. Mutane su ji tsoron Allah. Mutane su ji tsoron Allah. In Allah ta shi kawo mutum, a tayi manzo Allah ya faɗa. A'a. A'a, inna Allaha la yumli lizalimi hatta idza akhadahu lam yuflitu. Manzo Allah ya ce Allah yakan an yi jinkiri ma azzalimi. Ba daga lokacin da ka kawo da wani zaka kawo zaka tafi ba. Ba lokacin da a'a, Allah kan yi maka jinkiri, amma in ya kama mutum baya kwacewa. A ba kuɓuta kuma. Na'am. MA. Lokacin da aka zo zaɓen sa, ya tara mutane sai ke cewa, ya ce bai da kashe mutum ɗaya don ya zama gwamna ba. Kaga yayi ƙoƙari MA. Ya tara mutane sai ce bai da kashe mutum ɗaya ba don ya zama gwamna. Kuma ba kashe ba. Ba kashe ba. Ba kashe ba. Ba kashe ba. Bayan ya bar gwamna. Duk fitin da gwamnati suka gama. Da kyan ganinsa gaskiya ne. Gaskiya ne. Amma da ya sa an kashe wani, wala musibar duniya ma ta ishe shi. Wala da su musibar duniya ta ishe shi. Ai ran mumini.
Sai ki ba mutum duk halittan Allah, hatta mala'iku ba su kai ɗan adam daraja ba. To wannan mai darajan ka ce za ka kawo da shi, kai kana ga rayuwanka ba za ta yi daɗi ba sai ka kawo da wani, ko ba za ka je ga mulki ba sai ka zo da jini, ko? Ko? Allah ka raba mu da jahilci. Wallahi jahilci ne, wallahi jahilci ne.
Shekaru nawa suka rage?
Kai yanzu a ce ka shekara 60 a rayuwa da ɗoriya, sai aka ce an baka mulkin duniyan nan, kai ne in tana da shugaba guda kai ne, shekara nawa ya rage maka wanda aka ji daɗin mulkin? Shekara nawa ne? In yayi yawa 20.